Ai ba wanda ba zai wuce ba, insha Allah.
Sakatare na gidauniyar Sanata Yakubu Lado Dan Marke. Hakika wannan makaranta ta Umaru Musa da muka zo yau, mun zo ne domin mu tallafa ma ɗalibai. So tare abinda muka fi la'akari da shi shine waɗanda ba za su iya biya ba, waɗanda ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba, su ne wannan gidauniya da ke zuwa ta agaza musu, ta tallafa musu da wannan kuɗin registration.
Sauran management na wannan university da ɗalibanmu na wannan university, wanda kusan domin su muka zo wannan wuri, muna farin ciki da zan muna muku barka da zuwa.
Mana sunanta da kuma yadda ta ji.
Sakon gaisuwa ta zuwa ga mai girma Yakubu Lado Dan Marke, wanda shine jagoran wannan registration wanda ake yi ma ɗalibai.
So alhamdulillah, wannan karan ma mun zo domin mu wannan gidauniya ta yi abin da ta saba na tallafa ma marayu da kuma masu buƙata ta musamman da kuma mutane da suke less privileged people, waɗanda suke da ƙaramin ƙarfi. So tare abin da muka fi la'akari da shi shine waɗanda ba za su iya biya ba, waɗanda ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba, su ne wannan gidauniya da ke zuwa ta agaza musu, ta tallafa musu da wannan kuɗin registration. Sannan akwai hanyoyin da muke bi domin mu tantance ɗalibai kafin su samu gajiyar wannan tallafi. Last time da muka zo, mun ɗan samu issues na network da sauransu. Muna fatan wannan karan insha Allah za mu samu wannan matsalar ba insha Allah. Sannan akwai ɗan canje-canje da aka samu. Canjin da aka samu shine wannan karan ba ran da muka zo muka yi screening ranar za mu fara payment ba, sai one day. In muka screening yau, sai gobe idan Allah ya kai mu, bayan mun gama compiling all data ɗinmu, mun fitar da sunayen yaran da su amfana, sannan mu zo mu fara payment ɗin. Sannan abu na gaba shine muna roƙon wannan university mai albarka ta ba mu staff kamar ita mana last time, mutum ɗaya ko mutum biyu wanda za mu tafi da su domin su mu gudanar da wannan aiki tare, saboda su suka san network ɗin makaranta, su suka san yadda portal ɗin yara yake na makaranta. Saboda haka domin su taimaka mana wajen gudanar da aikinmu, da duk wanda muka karɓi takardarsa kuma muka mai screening, muna da yaƙinin cewa za mu yi mashi wannan, za a biya mashi kuɗin wannan makaranta.
Na me kuka zo yi a wannan wuri?
To, suna na Kwamar Gali Salisu Bakori, sakatare na gidauniyar Sanata Yakubu Lado Dan Marke. Hakika wannan makaranta ta Umaru Musa da muka zo yau, mun zo ne domin mu tallafa ma ɗalibai 'yan asalin jihar Katsina waɗanda suke karatu a wannan jami'a. Wannan shine karo na uku da muka ziyarci wannan makaranta ta Jami'ar Umaru Musa da ke nan cikin Katsina. Cikin ikon Allah, a shekara ta 2024 muka fara wannan aiki a wannan jami'a, inda a wannan lokaci mun yi wa ɗalibai da dama wannan registration na biyan kuɗin makaranta. Aka ƙara dawowa a shekara ta 2025, wanda makarantar ta raba shekara gida biyu, akwai first semester, akwai second semester. Wannan ta raba biyan kuɗin makaranta gida biyu, ana biya first semester, ana biya kuma second semester. So haka mun dawo a lokacin first semester, mun yi musu registration na ɗaliban wannan jami'a. Kuma yau cikin ikon Allah gashi mun ƙara dawowa wannan jami'a, inda mai girma distinguished Senator Yakubu Lado Ɗanmarke ya ce a zo a tallafa ma ɗaliban jihar Katsina, kai har ma da waɗanda ba 'yan jihar Katsina ba.
Yanzu mutum kusan nawa kuka yi ma ko kuma kuka ba wannan tallafi a nan makaranta?
A Jami'ar Umaru Musa a shekara ta 2023 mun ba mutum 372. Then a 2024 muka ba mutum 813. Then a 2025 first semester, tunda an raba payment din gida biyu, 2023 ana na a dunkule shekara guda, 2024 ma ana na dunkula a shekara guda, amma 2025 sai aka raba payment din gida biyu. Da aka raba payment din gida biyu, sanata ya ce duk da an raba gida biyu, first semester a zo a biya musu. Yau kuma gashi cikin ikon Allah mun dawo na second semester ma ana biya. A shekara ta 2025, a first semester mun biya ma mutum 1113, mutum 1113 kuma.
Ya umarce mu da mu amshe ku a wannan ɗakin taro nashi da muku maraba, mu nuna muku farin cikin jami'a da zuwan ku. Kuma ya ce bai ji daɗin cewa baya nan ba wannan ziyara ta ta kasance, amma duk da haka ya tabbatar mun cewa a gaya muku kusan kamar yana nan in spirit, Bahaushe Bature ke cewa ko. A madadin shi da sauran management na wannan university da ɗalibanmu na wannan university, wanda kusan domin su muka zo wannan wuri, muna farin ciki da zan muna muku barka da zuwa da kyakkyawar addu'a da fatan alheri.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Atari Isyaku Funtuwa daga Department in Sociology a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua muke karatu. A gaskiya, da farko dai ina mai miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa ga mai girma Yakubu Lado Dan Marke, wanda shine jagoran wannan registration wanda ake yi ma ɗalibai. A halin gaske mutane suna cikin kunci da tsanani na rayuwa, wanda hakan da Yakubu Lado Dan Marke yi ya taimaka ma ɗalibai waɗanda ba su iya biyan kuɗin makaranta, sakamakon akwai waɗanda suke so su karatun, amma kuma kuɗin da za su amfani da shi wajen hidindimin karatun nasu yana yi musu wahala. So kaga wannan hanya wadda aka bullo da ita ta biya ma mutane kuɗin makaranta, wanda bai da halin yin karatun yana son ya yi shi, zai samu ƙwarin gwiwa sosai.
Sunanta da kuma yadda ta ji.
Tana yi.
Ni special student ne, ina karanta Hausa education.
Me za ka ce dangane da wannan tallafi da za a baka?
Wannan tallafi mun je matuƙar muna yaba ma mai girma Lado Marke da wannan ƙoƙari, namijin ƙoƙari da ya yi tallafa mamu ga mu marasa ƙarfi. Karatu na da wahala ƙwarai da gaske wajen biyan kuɗin registration da ɗaukar nauyin aje zirga-zirga aje a dawo bayan mu masu buƙata ta musamman. Kwarai da gaske muna yaba ma Sanata Lado Marke akan wannan namijin ƙoƙari da ya yi. Allah ya ƙara taimaka mashi, Allah ya kai shi gaci ga abin da yake buƙata na rayuwa.